Cikin mutum da aljani. Fi madhi Ahmadi, cikin yabon manzon Allah. Dama sunan shi Muhammadu. Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine ismul maf'uli, wato Muhammadu abin yabo, ko kuma aka ɗauke shi a tafdila Ahmadu. Ahmadu wanda ya fi yabantuwa ko wanda ya fi kowa godiyan Allah. Ahmadu shi ya fi kowa godiyan Allah, ko Ahmadu shi ya fi yabantuwa, wanda duk za a yabe shi ba za a ƙetare ko ɗaya ba sai manzon Allah. Amma wanda duk ba annabi ba, idan aka yi yaban za ka samu an ƙetare wani waje. Ba kowa ne za a yi yaban shi kaga har an faɗi lokacin naƙudan shi ba. A ce an haife shi kaza kaza kaza, a faɗi lokacin naƙuda ba kowa ba ne. Har a ce ya zo tangaran gamba jini a haihuwan ba kowa ba ne. Ba kowa ne za a tashi yabo, za a tashi yabo a ce za a yabi bawalin shi ba. Ba kowa ne za a tashi yabo a ce za a yabi takalmin shi ba. Ba kowa ne za a tashi yabo a ce za a yabi yawun bakin shi ba. To wannan duk sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Babu wata fuska da za a ce ba za a yabi manzon Allah wannan wajen ba. Amma mafi yawa wanda ba annabi ba, to za ka ga ana tsallake wasu wuraren shi bai kamata a faɗa ba, wasu wuraren bai kamata a faɗa ba. A zazzaɓa wajen da za a yabe shi sai a yaba, amma ban da shugaba. Shi yasa manzon Allah ya zama Muhammadu Ahmadu. Asahu yunajjihum izan na alu zallati, ya kusanta ya tserar da suran alkiyama idan na alu zallati, yayin da wato takalmi ya darje akan filin siraɗi. A ranar alkiyama mutane za su dinga zubewa akan siraɗi. Idan mutum 1000 suka hau kan siraɗi, ba a samun mutum 20 wanda za su kai ƙarshe sun tsallake ta. Mafi yawa za a darje a fada a cikin jahannama. Allah kiyaye mu. Yasa Allah ce sun wato yake gaya mana, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hataman maqdiya summa nunajji alladhina taqaw wa nadharu zalimina fiha jusiya. So da haka to amma masu yaba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da gaske, wannan ranan za su tsira, ba za su samu wannan wato ba za su samu wannan darjewa cikin akan siradi ba cikin yaddan Allah kenan. Kasiri qalilun fi manaqibi fadlihi walaulahu ma kunna hudina lisublihi walan tuhlaqu darani illa li ajlihi tabaraka man anshahu hirat rusulihi wa ummatuhu qad ukhrijat khayra ummati. Kasiri yawan yabona ga manzon Allah to kalilun dan kaɗan ne. Duk abin da zan yi, wane mutum, tunda Allah shi ya fara yabon nan. In dai Allah aka ce yayi abu, halitta ce zai kwatanta abun a bai isa ba, sai dai yayi yayin shi. Tunda Allah ya bi manzon Allah, to halittan suka taru gaba ɗaya su ce za su yabi manzon Allah, ba za su iya komai a ciki ba. Sai dai za ka yi gwargwadon irin yadda za ka nuna wato soyayya ka ga annabi, irin daidai kai, ana ce daidai ruwa daidai gari. To shine kawai daidai kai don ka bayyana irin matsayinka, irin matsayin shi a zuciyarka. Kuma qalilun fi manaqibi fadlihi, cikin darajojin nan na fadalan manzon Allah, wanda ba mu'jiza ba wai darajojin shi, mu'jizatu nashi. In an ce za a lissafa mu'jizar shi, to mu'jizar shi ya biya shin kogi yawa. Kogin duniya ba wai kogi ɗaya na kogunan duniya ba, duk kogunan duniya tara yashinsu wanda ya wuce lissafin ɗan adam. Ɗan adam wannan lissafin ya wuce lissafin shi, duk iya lissafin ɗan adam ne. Daga aje 1000 ne, aje miliyan 1, aje miliyan, aje biliyan 1, aje tiriliyan 1, aje ziliyan 1, to lissafi ya ƙure na ɗan adam. To yashin duniya ya wuce lissafi. To idan ka tara yashin da za su lissafu, to darajojin manzon Allah sallallahu alaihi mu'jizojin manzon Allah sun fi yawan darajo, sun fi yawan mu'jizan ado, darajojin shi sun fi mu'jizan. Mu'jizan ko bata kai komai a cikin darajar shi ba. Law nasabar qadarahu ayatuhu idza man ahya ismuhu hina yudu adari sarrima. To kaga walan tulaka darani walau lahu ma kunna hudina lisublihi. Ba don manzon Allah ba, ma kunna hudina, da ba shiryu ba, lisublihi, zuwa ga tafarkin Allah ba, ta yadda za mu samu mu san Allah, ya za mu yi mu bi Allah, ya za mu yi mu so Allah? To ba don manzan Allah ba da ba mu samu wannan hanyar ba. Shi ya sa duk abin da za a yi a addini, ko da mutum na ja da darajar manzan Allah, to za ka samu duk ƙarƙarin shi da kayan manzan Allah yake ta fama da shi. In Alƙur'ani ne yake takama da shi, to manzan Allah ne ya kawo. Idan mutum ya takama da hadisai ne, to hadisan ba na Annabi Musa ba ne, ba na Isa ba ne, na manzan Allah ne. In mutum duk abin da za a yi, za ka ga shi ne ya shimfiɗa abun, ba don shi ba da ba a samu ba. Sallallahu alaihi wasallam. Walan tukhlaqad darani, ba halicci duniya da lahira ba illa li ajlihi, sai saboda shi. To a nan da yawa mahajubai abun magana tana musu nauyi a cikin zuciyarsu, kuma su sun yadda cewa su ɗin sun yadda sun sani. Yadda da kanka ka sani, shi yasa aka kasa sallamawa cewa duniya da lahira an yi ta don ma'aiki ne. To amma idan aka ce an yi duniya da lahira, a sai a kawo maka ayar Qur'ani take cewa wato ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, ban halicci mutum da aljani ba sai dan su mun bauta. To da me ake bautan Allah? Abinda ake bautan Allah da shi, ana bautan ne da son annabi, da shi ake bauta. Da son annabi da shi ake bauta. Dalili, an samu munafukai a Madina irin su Abdullahi bin Ubayy dan Salulin. Abinda ake lissafa su ibadan, sun yi sallah, sun yi azumi, sun yi karatun Qur'ani, sun yi sadaka, amma ƙarshen rayuwar sai Allah ce musu duk 'yan wuta ne. Dukkan su ya tsine musu albarka, saboda duk sun taru sun rasa son annabi. Ashe menene bautan da za a bauta wa Allah da shi? Shine son manzon Allah. Duk abin da mutum zai yi, idan ya rasa son annabi, to ibadar shi aikin banza ne, ibadar shi aikin banza ne. Ba ran da Allah zai lissafa wannan ibadan, sai in dan kila akwai damunar da za a shuka kuli-kuli ya tsiro. Ai ba zai ba ko ba kyan damuna da kyan taki da kyan gona ce wai kuli-kuli yau ya tsiro. To idan kuli-kuli zai tsiro, wallahi ibadan makiyin annabi zai yi amfani a lahira. Ibadan masu mai raina ma'aiki zai amfani a lahira. Yasa Allah ba mu samfur tun daga zamanin wahayi na sauka a lokacin su Abdullahi bin Ubay bin Salul. Da ba duk lokacin ba Qur'ani ya nuna girman hadarin su ba, da ya ɗauki ƙaramin abu ne kin annabi. Amma gashi duk abin da suka samu na matakai sun taka, ganin ma'aiki ido da ido ya fi komai daraja. Idan mutum ya ga ma'aiki na minti ɗaya tak da imani da soyayya zuciyar shi na minti ɗaya, duk kalar ibadar duniya kowace ka yi ta so miliyan, kowace kalar ibada da aka yi aje a cikin addini ka yi so miliyan ɗaya ɗaya, a dunkule su ba su kai darajar ganin ma'aiki na minti ɗaya ba. To sai ga munafukan nan sun rayu da ma'aiki shekara 8, shekara 10, kuma shi suke bi sallah. Wanda sallah manzala sallallahu alaihi sallama raka'a ɗaya babu abin da ya kai shi daraja. Shi yasa a zamanin shi ba taɓa ruwayan sallan wani ta ɓaci a bayan shi ba. A bayan shi aka fara samun sallah tana ɓaci a bayan liman, amma lokacin da yake nan, wane mutum sallah ta ɓaci, wane sallah, saboda irin darajar shi. Shi yasa ya ce sahabbai da wani zai bayar da dutsen Uhudu dinari sadaka. Dutsen Uhudu, kaddara dutsen wurin jannan wanda ya fi dutsen Uhudu, a yawan dutsen Uhudu ya fi shi, a ce dinari ne a dunkule a wajen abada ta sadaka. Mage ce ba za a kai mudun sha'ir, abinci ne mai arha a cikin Larabawa, mudun sha'ir ba za a kai na sahabi manzon Allah ba. Me yasa suka samu wannan darajar? Saboda sun zauna da ma'aiki. Wannan ganin da suka mara shi da suka samu daraja. Ko mai nasu mai tsada ne. Sahabi manzon Allah da zai ɗau ₦20 ya bayar, sai ka ba da miliyan 20, bai kai ₦20 ɗin shi ba. Sahabi manzon Allah idan ya yabi manzon Allah na baiti biyu kacal, sai ɗara biyu yabo, sai kai sai ɗara miliyan 2, za ka yi sai ɗara miliyan 2, bai kai sai ɗara biyun sahabi ba.
Sahabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya saukan Alqur'ani ɗaya, za ka yi saukan Alqur'ani miliyan 2 bai kai saukan guda ɗaya ba. Saboda manzala ya ba mu wannan misali da wannan sadaka kawai. To amma ta ina suka samu wannan tsadar ibada? Soyayyar ma'aiki. Abdullahi bin dan Ubay dan Salulin duk sun samu wannan abin da sahabbai suka samu, amma ƙarshe Allah ya tsine musu albarka. Ranar da ya mutu Allah ya ce manzon Allah, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiquna. Allah ya tsine mashi albarka don ba shi san ma'aiki. Gashi ya samu daraja, darajar shi ta farko ya ga ma'aiki, daraja ta biyu ya bi ma'aiki sallah, daraja ta uku ya gaisa da ma'aiki hannu da hannu, daraja ta huɗu ya yi zamani a zamanin manzan Allah, daraja ta biyar ya mutu a Madina, daraja ta shida ma'aiki shi ya masa sallar gawa, daraja ta bakwai da rigar ma'aiki ya kamar likafa ne, daraja ta takwas ma'aiki shi ya raka shi makabarta, daraja ta tara an rufe shi a Madina, daraja ta 10 ma'aiki yana kan kabarin aka rufe shi, daraja ta 11 sahabban nan masu tsada duk su suka taru suka masa sallah, an samu guda 11 darajoji, amma duk yayi asara, duk suka zube saboda ya rasa ƙwaya ɗaya, ganin girman ma'aiki da son ma'aiki ya rasa. Bai ibadan ba ne? Ashe idan muka duba cewa lallai kuwa da dan wannan bautan aka halicce shi, na tabbata da bai halaka ba. Da ake cewa ai ma halakatu jinna illa liya'budun, sau ga inda abu yake, ciwon ka a dama ana shafa maka magani a kafar hagu saboda an raina maka hankali. Yi mana an raina maka hankali. Gashi dai duk ibada sun yi amma kuma ba su kai labari ba. So da haka sirrin dukkan wannan bautan sun annabi. Sai da aiki na biyu girmama manzan Allah. Walan tulaqad darani illa li ajlihi. Ba da shi duniya da lahira ba sai dan annabi. Dan annabi nassin Qur'ani shi ya nuna. Allah ya faɗa a cikin surar Tabara, tabarakallazi biyadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadirun allazi khalaqal mauta wal hayata. Allah shine ya halicci mauta mutuwa, wal hayata ya halicci rayuwa. Mutuwar ita ce a dunkule rayuwar duniya, ita ce mutuwar kawai. Shi yasa ya kafiri ran da zai mutu, mutuwa zai yi, sai ya ƙulul kafiri ya laitani qaddamtu li hayati, ya ce ina ma da na gabatar da aikin kirki. Mutuwa zai, amma sai ce li hayati, saboda rayuwata. Ashe da yana mace ne, yau ne zai rayu, yau zai mutu. A wajenmu yau zai mutu, amma duk wajen kuwa Allah wanda yake duniya kamar na mace ne, wanda ya shiga lahira shine ya rayu, a can ba a mutuwa. Shi yasa kafirin ya faɗa ƙarar a ayan Alƙur'ani, qaddamtu li hayati, ina da gabatar da imani, na gabatar da aikin kirki, bai ce li mauti ba dan zan mutu ba, a'a li hayati, saboda yau zan rayu. Ashe dana mace ne. Ashe kaga rayuwar lahira ita ce rayuwa, rayuwar duniya mutuwa ce. Sai Allah ce li, ya Allah ya ce mauta mutuwa, wal hayata da rayuwa. Rayuwa wannan ayan tun daga kan wannan aya ta Tabara, daga nan har ka gangaro nasi maganar kiyama kuma ake ta yi, saboda kamar an shiga rayuwar kiyama. Duk surorin sun fi magana kan tashin alkiyama. Ashe hayata ya halicci rayuwar duniya, wal hayata ya halicci rayuwar lahira. Dan me? Liyabluwakum, yatu idan ya jarrabe ku ya gani ayyukum a ran alkiyama wane ne ahsanu amala, zai bayyana wanda ya fi kyan aiki. Waye fi kyan aiki?
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
मिले रहमतों की अता मेरे मौला,